Sallama ya ce a faɗa ma jama'a musulmai bambancin malamin addini na sunna da wanda ba shi ba kowaye. Komi ibada da kake yi a duniya, duk abin da kake duniya, malamin addini ya yi da daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da yadda ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wanda aka ƙasa ga dukkan musulmi. Wannan ɗaya zan bari, ba sai na ƙara a wannan ba, da yadda ita bisa yin wannan bambancin daraja. Amma kuma akwai wata shaida inda Allah ya ce ya faɗa Allahu alladhina amanu minkum.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukaki ya ce yarfa Allahu alladhina amanu minkum. Idan aka samu masu imani cikin ku, ko 'yan kasuwa kuke, ko 'yan siyasa kuke, ko ma'aikatan gwamnati kuke, ko manoma kuke, ko makiyaya kuke, ko wani aiki kuke yi akan kuna musulmi masu imani, tabbataccen imani, Allah ya ce kowane mutum guda daga cikin ku daraja guda Allah ya bashi. Wanda zai na mutum ilma daraja. Amma waɗanda Allah ba ilimi daraja ba ta da iyaka. Amma ku sani ku wanda ba ku daraja guda Allah ya ba ku. Malaman addini masu karancewa Allah a musu darajar su ba ta da iyaka. To na bari ana haka ne. To ɗan malam da ya gabata, ni gaskiya ban so haka tsaye da shi ba. Amma ni zan biyo layin nan ɗan malam ɗan ƙari kaɗan da aliki da abin da shi ɗan malam ya karantar da mu na batun matsalar zakka. Ƙari ne sai a haƙuri kada a tafi kai da wannan layi bayan kuma an riga an yi bayani gamsashe. Don da ci wannan ya gogu domin malaman zauri. A da yake ana lokaci na kaka, kuma na san wannan ƙasar ƙasa ce wadda ake noman abin noma daban-daban. Ga da zan yi bai da yawa, ƙila inda hali in koma in yi bayani kaɗan daga cikin yadda ake ɗauka haya gonakin da ake nomawa. Domin ana ɗaukar gonakin da ake nomawa ta hanyar kurakurai ƙwarai, dan idan ba a binciki maluma na sunna ba. Malam da ya sauka, shugaban matasa na jihar Kebbi, ɗan Ashek Malam Abdulrahman Isa Jega, na ilimi na karantarsuwa, ya fara bayani na zakka, amma zan yi ta'aliki kaɗan ba da yawa ba, insha Allah. Wannan ta'alikin shi ne ya muna bayani abin da ya shafi 'yan kasuwa, na abin da ya mana bayani masu mudiranci, masu saye su sayar. Bari kuma za ta taɓa manoman wanda yake ana samun kurakurai ga abin da ya shafi al'amari na fidda zakka ta noma. Kurakurai da ake samu na ɗaya, akan iya samuwa da ƙane su noma abin da aka ce madami 30 ko 40, wanda iyakan noman su kenan, ko dami 50, wanda iyakan abin da suka noma kenan na gehen masara, na gehen abin da ya shafi dawa da ake damma. Waɗannan damma idan aka buge su, in ba su wuce 10 babu zakka. Amma ka kuma rashin sani, idan suka noma dami 50, in dai an suke su ba su wuce 10, sai a ga an je an yi hidda zakka. Wanda yake in an raba yana ba ya zama su kai mizanin ake hidda zakka ba. Kun ga sun yi sallar subahi kamar yanzu kenan. Ta yi ko ba ta yi ba? Wannan a gyara. Amma in Allah ya sa ta cijo guda ne, kamar nan duk gaba ɗaya mahaifinmu ɗaya, sai mun ka noma masa dami 30. Idan muka noma dami 30, in dai an ka sussuke suna wuce 5 da malaman shari'a suka ambata, Ai kayan gonan nan na dattijon nan ne, da haka sai a hidda musu zakka. Don me? Ga kaddarawa mun yi ma baban namu laifi, ya ce mu bar mai gida nai. Misali nake kawo, akwai mai cewa a biya shi noman da ya yi? Don haka wannan kayan gonan nan na mai gida ne, sai a hidda mai zakka, don shi ɗaya ke da shi, ba mai haƙƙi ciki sai wanda bai dan ma. Amma wa da ƙane sun kai wannan noma, in aka samu rashin jituwa tsakanin matansu, aka samu wata mai zugi miji, ta ce kai ɗaya ke wahala, wani bai zuwa gona, a raba, shin ana rabawa ko ba a rabawa? Kun ga wannan, kun ga wani kamfani da kun ka haɗu kun kai. Bayan haka nan akwai gyaɗar da ake nomawa. Idan aka noma gyaɗa, in ka ɗebo gyaɗar ka ka ci ka gasa, ko ka ɗebo aka dafa ma, ko ɗiyanka na ɗebo aka gasa, ko ɗiyanka na ɗebo aka dafa, ko ka ɗiba ka yi kyauta ba da niyyar sadaka ba, wannan duka sai an lisa da shi ranar hidda zakka. Sannan wanda ake biyan masu tsiga duka, a ƙa'ida ta Islama ba a biyan tsiga da gyaɗa. Amma in ya zan babu za a yi sai an haka nan, to lalura sai ta halatta abin da ke da tsanani in babu mazauka. Da haka wannan gyaɗar da ake tsiga da ita, to in ana biyan masu aiki da ita bisa ga lalura, to sai ka lisa ko kwano nawa aka kai da shi daga cikin gonarka. Manoma, ku san da haka don kada ku ci zakka. In ma ko an yi, to a nemi hanyar gyara inda ya gabata. Sa'annan akan kai ga masara. Idan mutum ya noma masara ta ita ma, akan samu ka ɗiba ka gasa, ko ka ɗiba ka yi kyauta, ko gidanka su ɗiba, ko goyo na an ka ci, wajibi ne sai ka lisa shi. Lokacin da za a hidda zakka dole sai ka sa da shi. Shi ma wannan manoma a kiyaye da irin matsalolin da ke cikin wannan al'amari na zakka. A kiyaye. Sannan yakan yi shi ma lokacin roron wake, hakan takan faruwa, ko ka ɗibi abin da aka ce mijin iri ka ci, ko kuma a ɗebo a sussuka a ci, duka wannan za a lisa da shi, da waɗanda ake sallamar 'yan abin nan, 'yan roro, shi ma sai a lisa da shi. Duk da yake nan ba cika noman gero ba, amma akwai mutanenmu na Hausa da sun ka zo, wanda yake shi ma akan samu wannan kurakurai. Alhamdulillah, da yake ana karanta su ana ci gaba da gyara, akan samu wani abu da ake ce ma shibura. Sannan akwai abin da ake ce ma bici hakin mata. Duk a ƙa'ida ta Islama, kai manomi dole sai ka haɗa da shibura da kake karyawa kana ba jakai ko kana ba dawakai ko kana ba wasu dabbobi. Haka wanda ake ce ma bici hakin mata, dole sai ka lisa da shi, ba hakin mata ne ba, dole sai ka haɗa da shi ka da zakka. Sannan tsumin da ka ci sai ka lisa da shi. Sannan babaken da ka ci sai ka lisa. Sannan in ma yaran ka sun ka ɗiba suka dafa suka gasa, shi ma sai ka lisa da shi. Haka in ka ɗiba ka ba su ma kyauta, sai ka lisa da shi. Da haka shi ma wannan a kiyaye. Akan samu wata matsala kuma, idan aka ce an kai kakar gero, in mutum ya ga abin gane ya ƙare, yakan ɗebo a ɗan ɗebo sai a gyara. Wannan ko kwano nawa aka gyara aka ci sai ka lisa da shi. Haka nan aka koma wajen shinkafa. Shinkafar da ka noma, kila an ɗan ɗebo kwano kaza an dafa an gyara, kila an dace an kai kaka, daidai rumbu ya ƙare, korewa ta ƙare. To mutum ya kai kaka ta masara, ta shinkafa, in ya ɗebo aka gyara, aka ba mata suka sarrafa aka ci, sai an lisa da shi. Haka nan ana yin haka nan da dawa, shi ma sai an lisa da shi. Sannan wajen gyaɗa, shi ma sai an, in ma ka gina gyaɗarka, in ka batta sauran wannan ‘ya'yan da ke cikin ƙasa, dole ba ka cewa ka bar ma masu ƙwalto ko masu roron wannan ɗiyan su wuce ka ba su kyauta, to ana biyar ka bashin wannan zakka. Don haka sai an koma rorewa, an koma kwaɗin nan kayan da an gyara, in a gyara abin da ya gagare ka, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma dai ga ɗiya ana gani da yawa lokacin da ana zuba, sannan a bashi nan mutane su ɗauka haka, a ce an bar musu, to ana biyar ka bashin wannan zakka. ‘Yan uwa musulmi, wannan fage na zakka da kuke gani yana daga cikin babu mai wahala karatu. Yana daga cikin babin da akwai tafiya karatu gare shi. Mutum bai gane akwai wahala karatunsa Sai ya gurhana gaba ga irin su kashe Malam Abdulrahman Isa Jega, kun ji abin da ƙare ya ɓaɓɓako mana na irin wannan karatu. Wannan na wannan maganganu don akan abin da ke faruwa akan su manoma. Sannan malam da ya gabata, shugaban matasa, ya bayanin kana sai da gidaje. To akwai abin ban mamaki kamar mutanenmu da ke da matsaya ga gwamnati. Ya ce wanda yana wa da ya zakka shekara, da ya zakka shida ga shekara guda, har ma zakka shekara wata 12 kana yi zakata. Kowane wata ka hidda zakka. Kamar yaya? Ka kaddara a ce kana ɗan majalisa na tarayya, an ba ka kamar miliyan kila 10 ga wata, misali. Allah ya sa ko da ka hau kana da abincinka, kana da jarinka, waɗannan miliyan 10 sai ka aje su. Ana nan kuma wata ya zo kuma aka baka wasu miliyan 10. Misali nake, kuma Allah ya sa ka aje, kana da wurin daha baka taɓa su ba. Wani wata ya kama kuma aka baka miliyan 10, ka aje, kana da wurin daha baka taɓa su ba. To wannan miliyan 10 ta farin tana shekara sai ka yi da zakka. Wannan miliyan ta biyu watan tana sake dawowa sai ka yi da zakka. Kun ga in mutum ya shekara 3 yana wannan, to za ka tarar da kowane wata sai ya hidda zakka. Da haka ƴan uwa musulmi, alhamdulillah, a riƙa karantar da ma'aikatan gwamnati da irin wannan al'amari. Sai ka tarar da mutum ya hau, ya shekara 2, ya shekara 3, ya shekara 4, ya ƙare, wani takwas da yake babu zakka sai. Wannan gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin illa a ciki ba. Wannan fage na zakka da kuma ga malam ya ɓaɓɓako ba ƙaramin karatu ba ne, ba a gane shi sai an gurhana gaban malaman zaure. Sai an hankura da kwaɗayin duniya, sai an hankura da daular duniya, sai an hankura da yin wannan aiki. Yawa musulmi, ba sani ba ko lokacin bai da yawa, don gaskiya ni wajen gehen karatun irin wannan ba ƙoƙari nake da shi ba. Akwai abin da ake yi na kurakurai, shi ne idan mutum ya zo zai ba da hayar gona, sai a ce za a ba da buhuhuwa. To duk abin da ake nomawa a ƙasa ba a ɗauka hayar gona da shi. Wani ko kuma ka ce ai ka ɗauki hayar gona amma za ka ba da buhuhuwa. Ko wani abu wanda ake nomawa, ko tumatur ko menene, ba a ɗauka haya wuri da shi. To nake na gaba da wannan kuma batun zakka. In mutum ya nemi gona, a hankuli wanda da wannan zan tsaya insha Allah. Idan mutum ya noma kankana, kankana na da zakka, tumatur na da zakka, dankali na da zakka, barkono na da zakka, duk ababen da ba su da zakka gaba ɗaya. Idan ka ɗibi kuɗinka na noma, na kasuwanci, ka nomi kankana, ko ka noma dankali, ko ka noma abin nan, barkono, ko ka noma duk da ababen da ba su da zakka, ka noma ne don kasuwanci. To wannan abin noman da ka noma wanda bai da zakka, to in lokacin zakkar ka yayi, abin nan da ka noma, to za ka haɗa da abin da ka noma, ka lissafa shi, ka haɗa da kuɗin da ka yi zakka. In kuwa abin da ka ɗiba ka noma shi ma, ka ɗibi kuɗin ka yi noma da su don biɗar kuɗi, ka noma dawa ko masara ko shinkafa wanda yake duk ana hitar musu zakka. To in ka sai abin da ya kai nisabi, za ka hitar mai zakka a wannan wurin. Sannan in za ka hidda zakkar kuma kuɗinka, sai za ka lisa da kayan gonan nan ba ka sai suwa ba. Da haka na ga malam ya gabato, ni dai karatun ganin zakka da malam shi ya ƙara ba da shawara, da kuma na ƙara ta'aliki, malam Allah saka alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Wannan ƙungiya, Allah ya mana arziki da maluma na yankan shakku. Duk matsala ta addini, to akwai waɗanda za su yi ma bayani wanda zai walwale ma kai akan wannan matsalar. Ba ka ga, kun ga malam ya hau, maimakon ya aza shi wa'azi, to sai ya ɗauko ta'aliki kan wannan matsalar ta zakka. Bisa ga wa'azin shugaban kwamitin matasa, Malam Abdulsalam Abubakar Jega. Allah ya saka da alkhairi. Ɗazu na ce Malam Hassan Aminu, shugaban da'awa, shugaban kwamitin ilimi ne da ilmantarwa.
Kuma lecturer a Usman Danfodiyo University Sokoto, shi zai zo ya mana wa'azi. Tare da shi akwai Alarama Adamu Ɗankaro daga Kwana da Local Government. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم، وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية وأنزل الله سكينته عليه وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها، وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, mutanen garin Wasagu da Danko Wasagu da masarautar Zuru da jihar Kebbi da Niger, insha Allah, da Zamfara da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya wanda muka hallara a wannan gari na Wasagu, a wannan fada ta mai girma mai martaba Sarkin Wasagu, domin wato gabatar da wa'azi na musulunci ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa ta almarhum a Sheikh Ismail Idris Zakariya. Allah ya ji kan malam ya gafarta mishi. Malaminsa Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama, da sauran malaman sunna gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan Allah ya kaddari wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdulrahman Isa Jega a wannan jiha, an gabatar da mitin a masallacin Ahlus Sunna na Wasaku, kuma yanzu gashi an ci gaba da wa'azi, malumman sun gabatar mana da wa'azi, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma alhamdulillah, ko da yanzu aka tashi to an isar da sako, wato an faɗakar, an amfanar, an ba da fa'ida. Allah ya saka malaman nan da alkhairi. To ganin cewa dare ya fara wato tsawo, an fara an shiga cikin dare ƙwarai, kila ba da daɗewa ba rufe wa'azin nan za a yi. To a takaicen takaitawa ina son in faɗi wasu kalmomi wanda yake insha Allah ina sa ran za su amfane ni kuma su amfani yan uwana musulmi. Yan uwa musulmi, dama wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce ta wa'azin musulunci. Abinda an damuwar ta al'umma musulmi su kyautata alaƙa su da ubangijinsu, tauhidinsu da ibadarsu, su kyautata mu'amalarsu kuma da 'yan uwansu mutane. Don haka mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka sa mu tsira tare. Daga cikin wa'azin da malaman nan suka yi mana, Malam Aminu Hassan ya yi bayani mai faɗi game da kira zuwa ga sunna da kuma gargaɗi ga barin bid'a, wanda musamman ma ya magana akan bukin maulidi. To nan ɗan abin da ke son in ƙara shi ne, wato masu wannan nau'in ibada suna cewa suna yi ne don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina son in ɗan yi bayani ƙari game da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne akan kowane musulmi. Dole ne kowane musulmi ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya so mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so bayan Allah salihai, wato da dukkan muminai. Wannan wajibi ne. To amma yaudarar da ake yi wa mutane wato shine a ce musu wanda yake yin bukin na maulidi shi an masoyin manzon Allah, waɗanda ba su yi su kuma wai makiyan manzon Allah don ba su son manzon Allah ba su yi ba. Kun ga an yaudari mutane. Shi yasa za ka sami an iske wani mai kuɗi a ce mai, "Alhaji wane, ka taimaka, muna son mu yi buki na nuna son manzon Allah da ƙaunar manzon Allah." Kun ga in an ce mai son manzon Allah, sai ya ce, "To ga miliyan ko ga miliyoyi." A iske wani shugaba sai a ce mai ana son a yi buki na son manzon Allah sallallahu alaihi. Kaga tunda an ce mai son manzon Allah ne, kuma shi ya san dole na a son manzon Allah, to sai wannan abin ya ja shi. To a hakikanin gaskiya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita ga bin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutum ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai bai bi shi ba, to ba ya son shi. Yanzu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda saboda soyayya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kira shi bayan an yi masa wahayi, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya taimaka wa manzon Allah ta kowace hanya ya isar da sako ne, har ma ta hijira ma lokacin da zai hijira suka yi hijira tare, har ma lokacin da suna tafiya suna tsammanin cewa lalle za a biyo su, domin kuma ya kama su kashe su za a mushrikai kashe su za su yi. Har ma yana tafiya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo baya ga manzon Allah yana gadinsa. Har ma cikin kogo abin da kawai yake ɗaɗɗar kada dai mutanen nan mushrikan nan su zo cikin kogon nan su kama manzon Allah su kashe shi, alhali kuma saƙon ga bai isa, musuluncin bai yaɗu ba. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mai kada kai bakin ciki. In zai kulli sahibi.
إلا تنصروه فقد نصره إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
To, yan uwa musulmi, ba banda lokacin da zan fassara ayan nan, amma dai ciki kun ji idh yaqulu li sahibihi la tahzan, ko sahibu wane ne sahibinsa?
Hotunan nan za ka ɗan turo min. Tun ɗazu na so ka ban
Sayyidina, tun malaman tafsiri gaba ɗaya sun yarda cewa Sayyidina Abubakar ne ake magana a kai.
Ka ɗauki na dakta.
Allah ya ambace shi sahibin manzon Allah, abokin manzon Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko na wuce sai in
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai kada kai bakin ciki, Allah yana tare da kai. Saboda ƙaunar da a tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar ya kashe dukiya tai wajen taimaka ma manzon Allah, ya sai bayi, ya taimaki addinin musulunci. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani wanda ya yi muna wata baiwa, ya yi mai wata baiwa ko wata kyauta ko na taimako, yana ganin ya saka mai, sai fa Abubakar, fa innahu yukafi'ullah, shi Allah ɗaya zai biya shi abin da ya yi, Allah ɗaya zai iya biyan shi. To yanzu kana iya cewa, kana iya yin kasa da cewa Sayyidina Abubakar bai son manzon Allah. Yanzu akwai wanda zai yi ƙaryan halin cewa Sayyidina Abubakar bai son manzon Allah? To bai yi wannan bukin ba. Kaga wurin ka zagi ahlus sunna, ka ce ahlus sunna dan ba su yin taron maulidi ba su son manzon Allah, sai wannan magana taka ta yana so ta kai ga sahabban manzon Allah Sayyidina Abubakar. Kaga wanda ya zagi sahabbai ko ya ce sahabbai ba su son manzon Allah ya yi ridda. Don haka a kama baki, kada wajen neman yaudarar mutane kai ka yi ta musuluncin gaba ɗaya. Dama dai bakin gaba kake. Saboda haka yan uwa musulmi, a fahimci abin da asan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har zamanin sahabbai ya kare ba su yi wannan bukin ba. Tabi'ai suka biyo baya, ba su yi wannan bukin ba. Tabi'u tabi'una, ka dibi yanzu irin Imamu na Malik, wanda ga girmama manzo Allah da son manzo Allah, har aka ce ma in zai karanta hadisi sai ya yi arwala kafin ya karantar da almajiransa hadisai. Sannan cikin Madina, saboda girman manzo Allah, bai tafiya da takalmi ko bai hawa abin hawa cikin birnin Madina. Ya ce garin da kabarin manzo Allah yake ciki zai tafiya da takalmi, amma bai yi taron maulidi ba. Kai sai da an kai karni 5 ba wani wanda ya tuna da cewa ya kamata a yi maulidi, sai da 'yan daular Fadimiyya, 'yan Shi'a, suka zo suka fara yin maulidi. Ba na Annabi sun ka fara yi ba, na imamansu, cewa bari su yi maulidin Sayyidina Ali da Sayyida Fatima. Sannan daga baya sun kalaba maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yaudara. To jama'a, biɗa kaɗan kaɗan ake fara ta, sai tana ƙara girma, tana bunƙasa. Da mun san wanda ake yi ne ko a taru ne da daddare ana karanta sira ana saurare. To har ta kai yanzu wato gangumma ake zowa da su na badujala, amma ba nan wasu mu dai can wajen mun ga ana yi haka. A zo ana kiɗi irin na ɗayan coci. Wani wanda aji yau wanda ya nakalto riwaya sahihiya daga wani ɗan Tijjaniya, ya ce sun ta sayan ganguma don shirin maulidi. Inda aka sai da ganguman nan, sai masu ganguman suka ce, to wace coci kuke? Saboda ganguman ba iri gudana ba, akwai na Baptism, akwai na Roman Katolika, akwai na Anglican, akwai Bushara, akwai na Deeper Life. Ina kuke? Sai soke kai, dole a soke kai.
Babu amsa. To yake gaya ma wani cewa kai, mun ji kunya wallahi. Yan uwa musulmi, a fahimci abin da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ahlus sunna, ahlus sunna su an masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ke yaƙi domin su kare abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na karantarwa. Sun ba da lokacinsu, sun ba da jinin, sun ba da dukiyarsu don kare sunna da faɗa da bid'a. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan wa'azojin da ake yi, wai ka a ga cewa kamar wahala ɗaya da yake, don za ka ji wani ya ce suna nan suna haushin su ba, ko sun yi ba bari za mu yi, ko sun yi ba mu bari. To ƙarfin hali ne kawai, ta jika na jika abin suna nan suna ji ga jikinsu cewa an karya su. Duk wannan wai barazana ta suke yi da fitowa cewa bari su fito da su da yaransu da jakunansu da 'yan birninsu da 'yan ƙauyensu a yi maulidin zagaye don a gwada mace mun yi izala yawa. To duk da haka nan suna yi na, amma zuciyar ta kare. Bari in faɗa muku magana guda biyu, hikaya ce ɗaya takaitatta guda biyu. Ta ɗaya, wani bawan Allah, kusan ana zaune a gari ana iya a yi hulɗa ko tsakaninka da wayanda ba ku da aƙida guda. To shine wani shehi yake ce min, wane, na ji an ce ka sai mota, don ya ga motar gare ni. Sai ya ce to, yana wasa, sai ya ce to ba ni tsoho, ina tsohuwar, ba ni tsohuwar. Domin mawaƙi ya ce ba ni tsohuwa in baka sai suwa ba, in ka sai suwa kuma ɗugo min rabona. Sai na ce mai to shehi, ai motar ga da ka gani haɗama gare ta, sai da ta haɗe waccan tsohuwar, don waccan tsohuwar sai da sace tana nan ta cinye ta. Sai ya ce ta haɗe ta kamar da kun ka haɗe mu. Wallahi ba kage ni mai ba. To kaga ashe akwai kariya. Don haka Malam Aminu Hassan, a ci gaba da wa'azi, akarmakumullah, a ci gaba da wa'azi. Wa'azi yana tasiri sosai kuma ana ganewa. Hikaya ta biyu, shi kuma wato wani ne ɗaya daga cikin su ma wayannan mutane, shi ma yana malami ne kuma mai wa'azi ne kuma kamar waye ne ƙwarai. To a wata matsala ta gitta ta mahaifin shi bai da lafiya, muka ce muka biya muka gaida mara lafiya asibiti. To ya zo ne muna rakiya, sai yake tambaya ina wane, ina wane, yana magana akan 'yan siyasa. Sai muka ce a wannan ai naku ne. Sai ya ce a'a, ba namu na ba, naku na. Muka ce a'a, ai wannan fa naku na. Sai ya ce kai malam, ai duk wani wanda ɗan boko, ko ɗan gidan muƙaddami na, ko ɗan gidan shehi na, ko ɗan gidan kudubi na, inda ya yi boko naku na, domin 'yan boko ba su biyan mu, duk naku. To kaga ashe akwai kariyar zuciya ko? To yan uwa musulmi, muna fatan wannan wa'azin na sunna Allah ya kara mai tasiri, kuma Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon biyarta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Ina son in karanta aya guda da hadisi guda domin tunatar da kaina da ku yan uwa. Ita ce aya da take magana akan istiqama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina amanu
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Allah ya kara albarka. To mai gabatarwa ba zai bari in fassara ayar ba, amma zan kara da hadisin shi ma ba dan in fassara ba. Hadisin Abu Amrin ko Abu Amrata Sufyanu na Abdullah, Allah ya kara mai yarda, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan gairaka. Qala qul amantu billahi summa istaqim. To yan uwa, istiqama ita ce aka rasa ko kuma ita ke son ta gagara. Ba don haka ba, ba don rashin istiqama ba, idan mutum ya yi istiqama ba magana shirka. Idan ya yi istiqama ba magana ya yi bid'a cikin addini. Idan ya yi istiqama ba magana ya saba ma dokokin shari'a. To saboda haka idan dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da istiqama, to insha Allah da malamanmu da almajiranmu da masu kuɗinmu da masu mulkinmu, insha Allah sakamakon wannan istiqama shine shiga aljanna kamar yadda wannan aya ta tabbatar mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu istiqama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Jama'a, dokta ya fara shimfiɗa saboda kula da akwai na nesa. Wani sani an yi oro ba yana ne je bakin mota shi ana son gane shi. Da dokta ya fara shimfiɗa mu dakatar da shi saboda kula da akwai wanda a nesa yasa aka dakatar da shi, akwai kuma wanda za su biyo. Wannan wa'azi ne muna Allah sa ya tasiri. Tsakani da Allah, mutane an zurfafa game da abin da ya shafi harkar mauludi. Musamman mu akwai wani tsangaya da muke in lokaci ya yi a yau kaya asin da asin makarantun ne daban-daban. To ba shi ba, akwai wanda ke hitowa da siffar inyamurai da tsababbu da komai, sai a ce ga inyamuran manzon Allah. Akwai Yarbawa, a ce ga Yarbawa manzon Allah. Akwai ɗan gwalman manzon Allah da warkuna. Akwai ɗan gwalman manzon Allah. Kai har ɗan iskan manzon Allah ai. Kowa an ce son annabi ake, Allah so. Da ƴan ƙwallon manzon Allah. Kai wai manzon Allah ake jingina ga wannan, ka san akwai halaka. Allah so. To wa'azi ya yi sama. Za mu gaito akwai wanda ya yadda ba ku gan shi na mashin sai zo bayani. Za mu gaito wanda mai ba wannan ƙungiya shawara na ɗaya, kuma uban majalisar malamai na wannan jiha ta mu ɗaya, babanmu, malaminmu, Malam Abdullahi da Bala Kurku, shi zai zo mana wa'azi. Tare da shi akwai shahararren hafizin Alƙur'ani nan wanda a ƙasa ma ya yi gasa, Allah ya ba shi nasara, ya yi muna gwarzon shekara a wata shekara a Gombe. Shi ne Malam Kabir Umar Wasabu, shi zai zo ja musu Alƙur'ani mai girma. A Kabiru, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وتحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya ‘yan uwa musulmi baki ɗaya na jihar Kebbi, Neja, Zamfara da sauran ƙananan hukumomi na jihar Kebbi. Malam ɗaya ce in taho, don na ga lokacin da aka yi dai kyawu. To, inda nake son in taɓo, an taɓe. Nan kuma in zo in taɓa, in fara a ce in tsaya. To, ‘yan uwa musulmi, ba mu kai ɗaya annan wanga hili ba, akwai mata. Lokacin farkon ƙungiya, ƙungiya tana bubbuɗe makarantun ne na mataye, ana koyar da su kamar yadda ake koyar da dattijai. Sai a ɗora cewa ‘yan izala ne, sai a samu ƙato. Wai malamin da ke karantarsuwa wani ƙato na cikin mata yana koyar da mata, wai ‘yan izala. Bayan Allah sun manta da aikin da Annabi ya yi, sun manta da aikin da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi, sun manta da aikin da Abdullahi Gwandu ya yi, da malamansu da almajiransu. Babu wanda bai karantar da mata ba. In kun dibi littafan Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu, akwai inda sun ka baje karantar da mata. In ba karantar da su ba, ka yi sake gidanka ya mutu. Don daga gida ake koya ma ɗanka kaɗaita Allah, ba koya mishi rawa ba. Tun daga gida aka koya ma diyarka, a koya mata addinin musulunci kafin ta zo gidan miji. A koya mata yadda za ta zama da miji, da uban miji, da uwar miji, da wan miji, da ƙanan miji, matsayi ne daban, ba abokin wasa ta ba ne. In babu karatu, sai ka ga ƙanan miji, Allah ya kiyaye, ya rungumi
Matan wane, Allah ya kiyaye, can gare su. Can gare su. A yi ta kokuwa wai wasan ƙanan miji da matar wan miji da ƙanan miji. To sai Allah ya kawo ƙungiya ta shiga daji ta hidda zare daban, abawa daban. Da abin da muka so ni in bi batun zakka, ni ce to bari in ɗan taɓo ko da magana guda ta mata, sai in wani tamu wahala. Ni so in bi ko ɓangaren Imamu Malik, in ni fara ba a bari in gama, don ina kai sa'i. ‘Yan uwa musulmi, matan da in ka zo ka san wanda za ka yi, irin waɗannan mata waɗanda ka gaba da kishiya da kishiya, waɗannan mata ba ‘yan aljanna ba ne. Da mace da kishiya, matar farko da ta biyu da mai bi mata da har ta huɗu, ga waɗanda sun ka kai sun ka cika layi, sun ka jaya gaba, to uwarsu guda, ubansu guda. In kun lura, mafi yawa wasu mata da aka kai Makka, ɗiyan kishiyoshinsu na aka kai su Makka. To amma ke zo ke yamutsa gida, ke rikita gida, ke haukata gida, ke yamutsa dattijo, ke hana mai kwanciyar hankali. Bai zo makaranta, bai zo wani wa'azi ba, an yi asara. Abin da nake so in yi magana guntuwa sai in ba malam wuri don lokaci ya yi. Maganar zakka na ji ana ta yi, shugaban matasa ya yi ta yi, malam Zango ya yi ta yi. Sai ni ga mu muna da wahala ta zakka wanda ba ku da, ban ji an taɓo ta ba. A nan boko akwai group waɗanda sun ɗauki gero bai da zakka. Ba ka ji ba yau? To haka yake. Dawa ba ta da zakka. Maiwa ba ta da zakka. Shinkafa ba ta da zakka. Wake bai da zakka. Duk waɗanda boko ake wannan karatu suna bugawa, muna bugawa. Za ka ga yaro sabon tashi ya yi buhu 100 na shinkafa, ko guda bai ba Allah. Balle damma. Har an ka shigo cikin wato wankan yankan batta. Ba ka san yankan batta ba. Ka san akwai rago nan wari nan baki. To wanga shi yankan batta ne. Wanga na Izala ta gaskiya, wanga na tashi. To da ji karatun mai gidan sai an kawo mai hatsi dame 40, nashi na shi ɗai, sai uban ya cire huɗu, ya ce waɗanda na Allah. Yankan batta da zakuwa ce a gani. Gero a da zakka. A ce wurin su malam wane gero bai da zakka. Abin da ɗaya da zakka daga dabino sai inabi sai sha'ir. Ya ce lalle. To mu ko duk waɗanga littattafai da muke karatu tun daga Izziya da mallam ya karanta har zuwa ga Mudawwana, an nuna mana abubuwan da ake wa zakka. Gero na ciki, maiwa na ciki. Cikin Ƙur'ani Allah ya kira, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Na'am.
ومما أخرجنا لكم من الأرض. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد.
Kun ji alarammomi, wato wasu sojoji na na da waɗanda kamar shi haukata suna ake kawai, ba irin sojojin yanzu ba. Tun muna 'yan yara sai zaka ce, "Liman, a gafarta min, na karya azumi." Kaga shi bai san Allah ba, liman ya sani. To kaga alarama a saurara a ɗan gafarta mu. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar kyawawan abin da kun kai tsaururi kuke sana'a lokacin shekarar ka ba sai na koma ba, na zango yayi, shugaban kwamitin matasa yayi, in lokacin da ka ɗebi kuɗi lahiyayyu ka ba wanda Allah ya ce ka ba, amma kada ka ɗauko kuɗaɗen rubabbi a ce sai an je gidan mai. Wannan da ka ba yau zai wuce wani ina cikin matsala, amma a ce sai ya je gidan mai aka amsa kuɗin da ka ba su. Allah ce ka aya haka. Amma da kyawawa sabbi masu hitowa yanzu. Yan ka ce ba mu da kuɗi Najeriya, ni ce ina injin mu ai ta bugu mu samu mana. Ya aka sa ba mu da kuɗi ga injin mu ai ta buga. Yar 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 a ba mu, yar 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 mu samu. To irin su za a ba su. Sai ce wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Kuma abin da mun ka hisuwa muku da cikin ƙasa, shi wannan malamin geron da ya hito da cikin ƙasa, gidansu an ka hito da shi. Allah ce mun ka hito a cikin ƙasa, gero ya hito ƙasa, shinkawa ta hito ƙasa, maiwa ta hito ƙasa, an ka ce kyawawa za a bai. Nan na zango ya magana har shibra har bici, wani bai san shibra bai san bici ba. Duk an waɗi ku koma can. Abin da muke fama da shi kenan, kuma mun ci nasara a kan shi, insha Allah. Ba ana na ana tuba, wasu sun mutu haka. Don haka a taƙaice mu abin da ya dame mu cewa waɗanda abu ba su da zakka shi muke yi, in ba a yi can ƙaramar hukumar ta tambamu, in ba a yi can ko haka ake yi. Kuma karatun ba mu shiga karatun kuna. Tun daga kun je sai Saudiya kun komo muna lahiya, ba babu matsala. Wasu sun zo Saudiya sun komo muna da ciwo, salamu alaikum.
Allahu Akbar. Jama'a, mun saurari dattijo kuma na alkhairi. Kun ga ya muna wa'azi ɗan takaitacce mai cike da fa'idodi. To haka ga ya ce in zakar za a yi, ka a yi kuɗin da sai an kai gidan mai. To shi wanda bai da abin shan mai ba, kuɗin ba su kasuwa gare. Tun da dai injin mukan gana nan a yi ta bugawa. Malam, Allah saka da alkhairi. Yanzu su ya kai gurbi. Za mu gayyaci shugabanmu, malaminmu, shugaban majalisar malamai na wannan jihar Kebbi, jiha ta mu ta Kebbi, a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, kuma shugaban haɗaɗɗen majalisa na jihar Kebbi, ɗan majalisar mu na ƙasa, zai zo ya gabatar mana da ya kankama da duk abubuwan da aka yi a Sheikh Abdulrahman Isa Jega. Tare da shi akwai Alaramma Ismail Madan Baji, zai zo ya ja mashi Alƙur'ani mai girma. Kuma ba da akwai tambayoyi duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya mai komi mai kowa. Allah mai kaddarawa lokacin da ya so, mai sa ai ba mai hanawa. Allah wanda an mai baka ba mai amsa gare ka, wanda in bai baka ba mai baka. Allah duk ginin da ya yi ba mai ya rushe shi. Katangar da Allah ya yi ba mai ya ture ta. Allah muna roƙonka da yardarka da ƙaddarawarka da hikimarka, Allah ka yi mana gaman katar. Muna roƙonka ya Ubangiji, bayinka na gari waɗanda suka rayu akan addinin nan, Allah ya karɓe su, Allah ka yi musu rahama. Muna roƙon Allah shi rahama ga mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah shi wa malam rahama. Allah ya ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malaman jihadi na wannan ƙasa, mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio da ƙanansa Shehu Abdullahi da ɗansu Malam Muhammadu Bello da abokin aikin su Malam Abdulsalami na Gimbana. Ya Allah, waɗanda bayi naka, Allah ka ji kansu. Allah muna roƙonka ka yi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa kowane mataki, majalisar malamai, majalisar gudanarwa, majalisar agaji. Allah kada ka ba su da dubararsu. Babu shakka jama'a, yau ga mu wannan gari na Wasagu. Maluma tun daga farko har zuwa yanzu ana nan ana karanta ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar malamai ta gari. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina addu'a ta alheri da shugabannin wannan ƙungiya na wannan jiha ta Kebbi, na roƙon Allah ya ɗora mu akan sawaba. Shugabannin wannan ƙungiya na wannan ƙaramar hukuma, tun da shugaban majalisar malamai da gudanarwa da agaji, ya Allah, waɗanda bayi, Allah ka taimake su. Jama'a, mun zo Wasagu, ga mu bakin ƙofar mai martaba Sarkin Wasagu Alhaji Musa.
Wanda yanzu hakan nan an faɗa muna yana can wurin wani aiki da Allah ɗora mai na kula da mahaifiyarsa wadda ba ta da lahiya, Allah ka ba ta lahiya. Muna da bayin Allah waɗanda da suna lahiya lau da muna nan tare da su. Daga ciki akwai daraktan rundunar agaji na jihar Kebbi. Allah ka ba darakta lahiya. Akwai Alhaji Usman Zaga. Allah ka ba shi lahiya. Akwai Janar Sakatare Suleiman Abdulkadir. Allah ka ba shi lahiya. Akwai yayan Musa ɗan Umar. Allah ka ba shi lahiya. Akwai mutane daban-daban, akwai yaron Dibiti Malam Suleimana. Allah ka ba shi lafiya. Da duk sauran bayin Allah da aka kwanci a gadon asibiti ko gida suna jinya, akwai shugaban malamai na Jega Local Government. Allah ka ba su lafiya. Kamar yadda ambata, maluma sun yi jirguwa a nan. Duk wani midani da ake son a yi magana an faɗa. Yau kan an nan daga magana kan tauhidi. Daga farko, shugaban majalisar malamai na Dakuwa Sabu ya fara har ya ambaci nasihohi waɗanda suka shahi mahalicinmu da manzonmu da al'ummar da shugabanni da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duka waɗannan nasihohi su ma suna cikin gehen tauhidi. Allah saka da alkhairi. Ya ɗaga, sannan kuma aka kira Malam Abdulsalami ya yi magana akan zakka. Ya ɗaga, aka kira Malam Aminu Hassan ya yi magana akan mauludi. Ya ɗaga, aka kira Malam Muhammadu na Zango ya yi magana akan zakka, akan mauludi, akan kira'in gona. Ya ɗaga, aka kira wani dogon ba'ari dokta ya yi magana akan cewa wai wani ya ce wai sun haɗe su. Amma shi ma maganar mauludi ta kawo cewa wai an haɗe su. So an haɗe ku kuma ba ku zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdullahi Khalilu da Balakoko, uban majalisar malamai na ɗaya, ya hau nan. Shina wa'azi kamar shi nan gaba ɗaya, kamar shi dawo nan. Abu ya zama taki-taki. Ni dai na san Malam Abdullahi mun yi magana, na ce shi wa mata nasiha. Domin ba mu da auren gaba. Amma sai ɗora magana akan ɗan kishi yana iya kai mata haji. Kuma gaskiya na. Allah ya saka da alkhairi. To amma babu shakka duk abin da an faɗa ma namiji an faɗa mace shi. Domin addinin ga mu duka adda. To zan yi bayani a kai. Amma bari in ɗan dawo baya. In ɗan cire abubuwa guda biyu in yi magana kansu sannan in dawo ga wannan. In dai akwai lokaci.
Abin da ke so in ɗan ambata, abin da an ka saki ɗan fage, shi da so in ɗan ambata sai in dawo. Malam Abdulsalam ya fara magana kan zakka, ya ambaci duk nau'ukan da aka wa zakka guda huɗu. Sai to wani zakka kuɗi, sai a ambaci nau'i guda na nau'in zakka. Na yi Malam Muhammad in ya zo shi ma ya game da su, to ka a bar mutane da bashi. Abubuwan da aka wa zakka, akwai zakka ta noma, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar ƙarhe, shi ake kira kuɗi. Sannan akwai zakka ta ma'adini, zinari da azurfa. A yanzu nan Allah ya ƙaddari wannan rayuwa ta mu ta wannan lokaci ana gina zinari, ko ba yi? To kaga shi wannan bai da sharaɗin shekara. Abin da sharaɗinsa kawai ne, in an samu dai a yi zakka in ya kai nisabi. Sannan babu sharaɗin sai an samu shi ga rami guda. Amma in jijiya ta kace, aka koma gina, aka koma sabo, aka haɗa, sai a yi ta zakka. To sai magana shi ƙari zakka kuɗi, nan na aka saki wuri. Domin ya yi magana istiqbali, wastaqbala bi fa'idatin tajaddada la amali ka hadiyati. To masu kuɗi, ban ce muku ku yi haƙuri, amma zan ce ku saurara. Masu zakka dai nau'i uku na. Akwai mudiri, akwai mutakiri, akwai mai kiniya. To amma yanzu masu kuɗin mu sai ka rasa ina mutum ya aje kai ne. Babu shakka addinin musulunci ɗan karatu na, kuma bai kamata a yi shi da sai da karatu. Wane ne mudiri? Mai kewaye kasuwa. La yastaqiru bi yadihi aynun wala ardu. Yanzu ne yake so kaya ya zo yana sayarwa, in yayi ciniki da yawa sai ya kuma sau wasu. Bai bari kaya su ƙare ko bai bari ka kuɗi ga hannu. Kamar irin mai sana'a shago kenan ko? Irin mai sana'a fegi kenan ko? Irin mai sana'a dila zuwa kasuwa ko? Ya yi ciniki da yawa, ya kwashi kuɗi ya tafi Kano ko ya zo Sokoto. Ya so kaya na sayarwa, ya riƙe kuɗi ya kuma sayarwa, bai bari su ƙare. To wannan zai amfani da shekara. Lokacin da duk shekara ta kai, sai ya lissafta abin da annan ga hannunsa na kuɗi. Waɗannan kayan nashi sai a musu kima. Ga wani can na cewa bai lissa da sau, a bai lissa da sau, ana haka ne ka sai suwa. Kima za a yi musu wanda ba su kasawa. In aka yi kima, kuɗin da aka hannunsu a ƙaddare aka samu miliyan 5. Kayan da an kawo kima ƙaddare aka samu miliyan 3. Kuɗi ne nawa kenan? Miliyan 8 su zai wa zakka. To ƙimar da aka yi, an yi musu kima. Bayan ya hidda zakka, waɗanga da a cikin shago sai gashi wata ɗaya biyu, abinda an kawo kima 100,000 sai gashi ya kai 150,000. To wannan ce na cewa to wai dubu na hamsin kaka za a yi su hamsin hamsin ɗin nan. Hamsin hamsin ɗin nan ba a yi su samu zakka, kyauta ta Allah ya mai. Summa ziyaratuhu mulgatu. Wannan abin da ya ƙaru, shari'a ta tsallake musu.
Sai ya ƙara kuɗi. Da mai sayan tanka ya aje sai ya ƙara kuɗi. Da mai sayan masara ya aje sai ta ƙara kuɗi. Da mai sayan dawa ya aje sai ta ƙara kuɗi. Ya ce, to kai ko Abdurrahman, duk da ka ambaci dawa ka ambaci masara. Gashi kuma Annabi ya ce wal muhtakiru mal'un. Aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'un. Dan me ka ambaci masara da dawa? Eh, baka gane na ba, da bani a ciki. Ihtikaranci wanda a haramtacce, wanda ihtikaranci na cuta ma al'umma. Man yadurru nas bi ihtikari. Yanzu wani yana iya, yanzu nan kasuwar Bena, nan kasuwar Wasagu, kasuwa Riba. Idan mutum ya to da miliyan 5 ko miliyan 10 ya sai dawa ko ya sai masara, ana ko gane ya shigo kasuwa? Jama'a, ana ganewa? To amma wanda ya ce a to da miliyan a watsa masu sayi ko ina a sayi. Ran nan mudu bai ɗagawa ran nan. To ko ran nan ya sai ya yi haram. Ihtikaranci na ya ko ran nan ya sayar. Tsinanne. Amma wanda ba a ko sani ya shigo kasuwa, to bai ciki. To saboda haka, a nan idan ya saye ya aje lokaci ya yi, jama'a ba a samu wata shekara a aje kayan gona su tsada. Ni dai ina ganin kamar ana haka ne. To in ba su yi tsada ba, sai ya ce bari in sai ya koma giredi ya sa magani. Wani zai ce, "Ah, ko ka taɓa yi?" Ya sa magani sai ya tura, ya bari haɓa. Ba ita yi, waɗanda da ya sayi 10,000 10,000 sai ga su 25,000. Wake bai kai haka na wani lokaci. Sai ya cike kuɗi ne, kaga in na 10,000 na ya saye, yanzu koma 25,000. To duk shekara ga biyu da an kai zakka shekara guda zai. In ma ya ƙara turawa, sai da an ka samu shekara 3 ko 4. Ya ƙi sayarwa saboda kasadin kasuwa. To in aka kai can, in dai ya sayar zakka shekara guda zai. Mutakiri kenan. Kun ga yana da bambanci da wancan mai ƙirya. To sai na uku, yana da bambanci da wancan mutum. Sai na uku, mai ƙirya. Wane ne mai ƙirya? Wanda ke sayan abubuwa na rangama yana yasuwa. Ya sai wannan ya aji, wani lahiya ce, a sai ni haka ba. Ya sai ya aji, ya sai ya aji. Ya ci gaba da harka ta ya tabbata su. Ana na ran nan, kila a shekara 3 ko 4 ko 5, kila fili na gare gurin. Sai aka taho, sai kibiya ta fara cikin hili dai. Mun gane kibiya ko? Na sabis. Ana buƙatar ruwa jallo. Aka ce gashi sai taho. Aka ce wurin gana ka aka so a saye. Kuma ya an saye, aka biya ha kuɗinka, kuma duk shekara za a ba kuɗin haya. Don haka suka yi. Sai ce, ko kuwa ai ma kai ma. Ba wani aka wa haka ne. To a nan, idan aka sai wurin nan nashi miliyan 30, ko aka sai shi miliyan 10 ko 20, aka cike kuɗin aka bashi, to sai ya sa kuɗi ne a akawun na banki. In ɗan sana'a na ya ce buɗe wata sana'a. To zakka fa ba a zakka sai baɗi. Waɗannan kuɗi ba su da zakka sai baɗi. Ai malam, to Allah ka ce shi zakka bai baka. A ba ilimi amana ce.
Domin mai kuɗi yana sana'a, abin da kuɗi suka intaji su za a haɗa da kuɗi. Idan ya samu wata kyauta ko wata fa'ida ko wata sadaka, zai aje mata nata wannan watan da ta samu, sai baɗi wannan wata a yi mata zakka in dai tana nan ta kai. In ya koma samun wata kuma haka. To in ya ɗauke su ya game da nisabin da aka yi tumbuyi, sai ce ya jahilci. Dole zai fara dama wannan nata wata, wanga nata wata, wanga nata wata. Kenan kana nufin bai haɗa shi sana'a? Yana haɗa shi sana'a, amma lissahi ya hidda kuɗi, ya hidda kuma abin da aka samu. A to ai bai iya, to in bai iya shi ba sana'a. Domin ina so in sanar da al'umma, jinkirin zakka kamar jinkirin sallah ne. Ya ma yi jinkirin sallah haɗari. Ko akwai dalili? Eh, akwai. Yanzu kai mutum idan kana da kuɗi, lokacin zakka ya kace bari ka shantake sai wata kaza. Kamin watan nan sai ka mutu. Ko bai mutuwa? Ce ko bai mutuwa? Sai aka zo ana magana, aka ce lokacin ko Alhaji yayi, sai ya so ce ana koyi mun jahiliya. Wallahi ko mun jahiliya. Wasan ko ya ce ba ku da iko sa musu baki. Sai a rabe kuɗin nan gado, shi ko ta ce shaka tuciya. Wasa nisa ke jiki. Allah naka na. Wani mai kuɗi ganin yake kuɗin zakka na shi na. A'a, halaka kai ba kanka, Allah ya ce innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Jama'a, da Allah zai magana ya ce innama sadaqatu lil fuqara, lamu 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 mina lamul mulki na su mata. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Saboda haka ashe Allah ya kasa, ya faɗi waɗanda za a ba, baka da naka. In dai kai na Allah sai dai ka bi abin da Allah ya ce. Sannan an ambaci amilina alaiha. Waɗanda an amilai ga zakka, akwai sarkin sa'i, akwai jabu, akwai mufarriku, akwai hashiru, akwai katibu. Duk waɗanda suna da haƙƙi cikin zakka, haƙƙin aikinsu. Idan sarkin sa'i talaka na, zai amshi zakka da sifa biyu. A ba shi zakka don shi na talaka, sannan a ba shi zakka don aikin da ya yi. Haka nan jabu shi, haka nan hashiru yake, haka nan katibu yake, haka nan mufarriku yake. Saboda haka ashe kenan a nan magana cewa wai wani bayanin zakka malamai su kama bakin su don su yi magana a ce wasu suka yi a basu. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah, a faɗa wa mutane gaskiya Allah. A ni bayanin zakka, kai ka duba ka san wallahi ba zakka kai kira ba. Kai ka sani wallahi. Saboda haka a wa mutane bayani, domin Allah ba zai azabtar da waɗanda ba sani ba, sai an azabtar da malamai da ba su faɗa musu ba. Ƙaddarar ilimi ita cimma Allah ya baka abin da ka faɗa wa wani, wallahi akwai aiki. Ko ka jidda nauyi ko da cika. To na ga bari koma gefen mata. Mata
والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ambaci musulmi maza, ya ambaci musulmi mata, ya ambaci masu ibada maza, ya ambaci masu ibada mata. Kai ƙarshe Allah ya ambaci masu zikiri maza, ya ambaci masu zikiri mata. A ce cikin namiji akwai zakiru ko? Cikin mata akwai zakira ko babu? Wa zakiru? Wasu maza an wani rikici. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa, duk namijin da ya tashi da dare ya tayar da matarsa, ya yi alwala, matar ta yi alwala, suka sallaci raka'a biyu da dare, Allah zai yi umarni a rubuta namiji na cikin zakirina Allah kasira, a rubuta mata na cikin zakirina Allah kasira. A nan sun taho da wata sifa ba ta sallah ba. A nan sun rauki gabansu. Ha, wani ya yi ƙasa. Jama'a, mata akwai aljanna gare su kai tsaye in su yi aiki da manzon Allah ya ɗora musu. Duk matar da ke wa Allah ɗa'a, ta wa mijinta ɗa'a ga abin da bai shafi saba ma Allah ba, to aljanna na maraba da ita. Duk matar da ta wa Allah ɗa'a, ta ƙi wa mijinta ɗa'a, to aljanna ko gobe bai aka rabuwa ta samu. Ta wa Allah ɗa'a. Ina za a kai ta? Da'a wa Allah za ta hana ta shiga wuta. Za a kai ta A'raf. Matar da ta wa miji da'a, ba ta wa Allah da'a ba, ba ta shiga aljanna. Sai ta haɗa biyu. A nan, matan musulmi, ku mai da hankali wurin karatu. Domin mace ta hi namiji buƙatar ilimi. Domin akwai ahkam da suka hau kan mace babu su akan namiji. Wani na cewa, wani da wani. Za ka ji. Jama'a, wa ka haila? In ko ka ga namiji ya haila, ko sha mushkilun na. Ko ko sha mu wannan. Zai rikita mutane in ya mutu. In an ka mutu zai gado. Zai ba malamai aiki. Akwai matsala. Oh, Allah ji kan wasu maza. Wani bawan Allah ya tambaya. Ya ce, wallahi malam, yadda an ka faɗa, sifar da aka mata ina, sifar da aka maza kuma ina da ita. Ya ce kuma duniya kai annabi bai faɗa. Amma zan zo a mai aiki. A kashe biyu guda a bar guda. Allah shi ba shi lafiya. A nan mace na buƙata da ilimin haila ko ba ta buƙata? To duba. Ba mace mai haila ba, namiji ma wanda ya karatu. Wallahi hukunce hukuncen haila na rikita shi. Mallami.
Idan aka faɗa ma wani sarƙaroro na haila, wallahi sai ya ɗaga kai sama ya zuwa ƙasa, kuma wanda bai faɗi. Wannan ce a ku kuma faɗa ba da tambaita. Jama'a, wa ka nifasi? Suna da buƙata da ilimi kenan. Jama'a, wa ka istihada? Suna da buƙata da ilimi kenan. Jama'a, wa ka fawa?
Maza.
Suna da buƙata kenan. Wasu ba su gane wannan ko? Zaki. Ko ba su gane? To ba shi ba ma. Jama'a, namiji a jikinsa in ba wanda barkata ta cimma ba yana kitso. Mace ba?
Tana yi.
To kitson na akwai hukunce cikinsa. Wajen yadda za ta yi shi ai ibada ta karɓu. Akwai buƙatar ilimi ne. Kai, Allah gane da mu. Abin wana da yawa. To, tun da mallam Bello na nan da min shi wai shi kusa ga. Yanzu dai sai mu yi haƙuri. Aha! Wallahi na cikin rayuwata. Shi annabi da nace zan yi magana akan abu. Jama'a, duk abin da waɗanda suka faɗa, abin da Malam Aminu ya faɗa da abin da dokta ya faɗa game da mauludi, bari in muku magana guda wanda kuma ku zo ku tunani. Jama'a, a ƙasar nan mun yi maluma waɗanda duniyar musulmi ta da su ko ba mu yi ba? Kamar wa? Madalla. To jama'a, da mauludi gaskiya na, wallahi da irin wannan wata Sakkwato ba ta ɗaukar mutane. Da sun bar muna gado ne. Ko ba haka na ba? Da Gwandu ba ta ɗaukar mutane. To a an kai. Kai, karanta Ihya'us Sunna, karanta Bayanin Bid'i. Shi kuma Mujaddadi ya ciro cikin Madkhal na Ibn Hajj cewa abin da suke aiwatawa na cewa maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da suke aikatawa na haɗa maza da mata, ma'azallah, ya ce muna neman tsari ga Allah an yakuna ahadun jawazi. A samu wani mutum guda cikin mallamai ya ce ya halatta. Muna neman tsari ga Allah. Jama'a, malami nawa ya ce ya halatta cikin malamai irin waɗancan? Hanyar sun da Mujaddadi kenan? To Allah sauƙaƙe. Kuma muna jawo hankali. Ita wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba ta faɗa da kowa, amma tana jawo kowa ta gwada mai abin da akwai a gyara. Mu gudu tare. Allah ya taimake mu.
Akramakallah, akwai wasu tambayoyi da aka rubuto. Na farko da ya ce, "Assalamu alaikum. Allah gafarta malam, ina son ka taimaka da bayanin zakka game da aikin masallaci. Shin dukiyar zakka ana ɗiba ta a sa ga aikin masallaci?"
To tsaya. A kuɗin zakka Allah ya ambaci waɗanda aka ba. Amma masu dukiya idan ƙyashi ya shige su, ba su iya ba waɗanda Allah ya ce a ba. Sun ka zama marowata da nasu kuɗi, ba su iya ba su aikin masallaci, masallaci aikin gayya na. To wannan ya an basuwa ga jagoranci na musulunci, ko an ka bai ga shi sarkin sa'i, to Sai su dubi yiwuwar za a gyara masallaci ko makaranta ko kwadarko. Amma ba a ba da kuɗin zakka ga gina masallaci ko makaranta ko yin gada ko kwadarko ko wata hanya. Allah ya ce a ba waɗanda za a ba. Wa fi sabilillahi ɗin da kaji ba masallaci ba ne ko makaranta. Wanda zai na jihadi bai da abin zuwa, ana ɗaukar nauyinsa. Yanzu kuma malamai masu karantarwa ana ɗaukar nauyinsu. Amma abin da shi gini na makaranta ko masallaci to wani aikin gayya na kai ka kawo, ni in kawo. Addinin musulunci ɗauka zani na, ɗauka haɓa zani na. Sai wanda ya riƙa, wanda ya riƙa, wanda ya riƙa, abin da aka zai zama lafiya. Allah ya taimake mu.
Jama'a, a yi haƙuri, tambayoyin nan wani sashi ne na wa'azi. Kada ta malam, wannan yana tambaya ce akwai wata al'ada da matan ƙasar ke yi lokacin mauludi na wai sallar mata cikin wannan.
Shi abin da an ce bai halatta. To mina ba a yi. Duk ɓanna ta.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Game da wannan ya ce Allah ya gafarta malam. Wai game da gittawa gaban mai sallah, ya ce shin a wajen masallaci ne ko kuma ko ina a cikin masallaci da waje duk an yi magana akan gittawa ga mai sallah?
A'a, idan mai sallah cikin masallaci, idan mai sallah cikin abin nan cikin masallaci yana tare da liman, to duk sahun da an kabi ba matsala. Amma idan liman ya sake, to ba a gittawa gabansa, sai a zagaya a kewaye shi mai sallah ne. Dama wani hali mai sallah shi ka laifi a gitta mai, wani hali mai gittawa ka laifi, wani hali ko su yi laifi su duka. Saboda haka in mutum ya gitta kai ne inda sai an bi gabansa, kuma yana da inda zai zo ba sai an bi gabansa ba, ya gitta kai ne za a gitta mishi to ya laifi. Inda shi kuma wanda zai gitta yana da manduka, yana da makewaya, ya kiya, ya gitta gaban mai sallah ya laifi shi kadai. Inda kuma dukkaninsu kowanne yana da yadda zai yi, amma suka zo suka yi wannan duk sun yi laifi su duka. Allah sauƙaƙe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Jama'a, mun saurari wa'azi da kuma nasihohi da fatawa daga bakin shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Sheikh Abdulrahman Isa Jega. Da farko wa'azin nan tun daga farko shi har ƙarshe akwai masu kwamfuta sun ce duk mai buƙata a sa mishi ya yi ƙoƙari ya kawo a sa mai. Sannan bayan haka akwai wanda yadda makulli ne an ce an gama shi ko? Agaji suna kira cewa don Allah direbobi a lallaba a je a hankali, a tsaya a rufe da addu'a, a tsaya a rufe da addu'a. Na, akwai jawabin da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ta wannan lokacin gama zai gabatar gabanin mu jira shi. Wa'azi na gaba insha Allah a garin Bunza local government za a gabatar da wannan wa'azi. Sannan wanda za su fita su wai ta Riba, akwai wata babbar mota wadda ta faɗi ta gice hanya na cikin Riba. Za ka ga direbobi, don Allah a je a hankali, kada a je a gamu da wannan motar. Ibrahim ko shi ma ya zo a shi da shi da ya abin nan.
Ibrahim Mahuta.
Ya za mu kirawo vice chairman na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Riba da Borgu. Zai zo ya gabatar da jawabi na godiya ga wannan haɗuwa. Ranka daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم. Na miƙe ne a madadin ƙaramar hukumar Danko Wasagu domin in yi godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci na wannan wuri mai albarka inda aka gudanar da nasihohi a kan addinin Musulunci. Bayan haka, muna miƙa godiya ta musamman ga shugabannin wannan ƙungiya tun daga matakin ƙasa ya zuwa jiha har ya zuwa local government, tare da godiya a kan namijin ƙoƙarin da suka yi domin ganin wannan abu mai ɗumbin albarka ya gudana a wani yanki na ƙaramar hukumar. Bayan haka kuma muna miƙa godiya ta musamman ga jami'an tsaro da 'yan agaji da sauran jama'a maza da mata da suka zo wannan wuri tare da addu'a Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Daga ƙarshe muna miƙa ƙoƙon baranmu ga wannan ƙungiya ta muna neman alfarma irin waɗannan abubuwa na addinin Musulunci da ke gudana a ko'ina cikin ƙasa. Muna neman alfarmar sauran yankunanmu da ke cikin wannan ƙaramar hukuma mai albarka a gudanar da su wani lokaci insha Allah. Daga ƙarshe muna miƙa godiya gare ku. Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum.
Da 'yan agaji na neman Isa Yaro Abubakar. Jama'a, mun saurari jawabin vice chairman na wannan ƙaramar hukuma. Da godiya, Allah saka mai da alkhairi. Ko wanda sun aiko suna bara addu'a, ko wanda ta ba da 200 tana roƙon addu'a ga mahaifinta da bai da lafiya. Ko wanda ta aiko da sadaka wadda tana neman addu'a cewa akwai ɗan ɗanta da ya ɓace, Allah ya sa a gane. Da akwai mataimakin shugaba na biyu, shi ma yana jin jiki, Allah ya ba shi lafiya, Alhaji Ismaila Balarabe. Sannan akwai shi kai ne mataimakin malam da yake jikin yana da ɗan nauyi gare shi, Malam Abubakar Yusuf Yawuri, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Za mu kira shugaban kwamitin masallatai na jiha, Malam Sanusi Argungu, don ya zo ya rufe mana wannan fili da addu'a. Kuma direbobi ana kira don Allah a lallaba, a je a hankali, a je a hankali direbobi. San nauyin amana da ka ɗauka na rayukan mutane. Kuma dare ne ba a so ana irin gudun nan na hauka, don Allah a je a hankali direbobi.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر يا رب العالمين. اللهم يا مجيب الدعوات أجب دعاءنا ودعاء من طلب منا الدعاء يا رب العالمين. اللهم اغفر لإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأهلنا وذريتنا وعشيرتنا يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ɗauki darajojinmu, ka azurta mu, ka yalwatar da arzikanmu. Allah ka ƙare mana buɗi na alkhairi.
Allah, dukkan musulmi buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka aza mu ga abin da zai amfane mu duniya da lahira. Allah ka magance mana matsalolin mu. Allah ka wa asalin mu gafara. Allah ka ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu. Allah ka ji kan malaman mu da malaman malaman mu. Allah ka ji kan sarakunan mu suka riga mu. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah ka sa mu dukiyar da ka ba mu albarka. Allah ka sa mu zuriyar da ka ba mu albarka. Allah, da mu da su, Allah ka ƙara shiryar da mu. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makoman mu. Allah ka kare mu daga azabar wuta da mu da iyalanmu da jama'a musulmi gabaki ɗaya. Jama'a musulmi, mu karanta Fatiha dukkan mai buƙata ta alkhairi da kuma waɗanda aka yi ma addu'a, wanda aka faɗa, wanda ba su da lafiya, na kusa da na nesa. Allah, dukkan inda musulmai suke suna fama da jinya, ko a cikin gida ko a asibitoci ko jinya tsaitsaye, maza ko mata, yara ko manya, Allah kai ke ba da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Hurmat Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.